Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon edition kan wannan channel tamu ne mai suna Mu Koyi Forex TV channel. Kamar yadda na mana alkawari cewa insha Allah zan kawo mana version 3 akan wannan yadda za ka yi forex ka samu riba ba tare da ka je ka nemi wani mentor ba. So wannan shine farkon bidiyo na version 3 wanda za mu zo mu yi bayani insha Allah. Ina so kowa ya bi shi a tsanake, a daki daki, domin ya gane me yake abin ya gudana yake faruwa. Ni sauraro lafiya. Barkanmu da dawowa. Kada ku manta cewa wannan bidiyo din ina kawo muku su ne akan wata channel wacce ake koya suna Mu Koyi Forex, Mu Koyi Forex TV channel. Ga waɗanda ba san ya channel ɗin take ba, idan ka zo Google ka danna, misali ka danna, za ku ga channel ɗin a sama. In ka buɗe ta, insha Allah ka buɗe, to za ta buɗe maka ainihin channel ɗin tamu ta Mu Koyi Crypto, ok, Mu Koyi Forex. So ga wanda bai kalli version 1 ba, version 2 da version 3, in ya so sai ya je ya kalla, saboda waɗannan duk gaba ɗaya versions ne kamar yadda kuke gani. Gashi nan a versions ne na videos ɗin da muke da su, ga su nan. Wannan misali in ka zo cikin playlist, za ku ga na gaya mana cewa dama ga version 2 muna da shi, ga version 1, wannan shine version 1, wannan version 2, wannan kuma shi ma za mu zo mu ci gaba. To yanzu wannan version 3 ne nake so na fara mana insha Allah. Abin da nake so mu gane shine kullum za ku ina ta magana akan market structure, market structure, market structure. Ko da yaushe ina magana akan market structure. To gaskiya dalilin da yasa nake ta magana akan shi yana da matuƙar amfani, shi yasa nake so a ni bayani kowa ya fuskanci a me ake nufi da market structure. So yanzu abin da nake so na fara nuna mana shine market structure muna da abubuwa guda uku. Muna da abubuwan da ya kamata mu duba, main abubuwa da ya kamata mu duba guda uku. Na farko akwai abin da muke kira, misali, na farko akwai abin da muke kira a let's a ce muna da trending market. Bari in cire waɗannan background da komai da wasu abubuwa a so bari in ƙara masa girma saboda 40, domin za mu yi magana akwai trending market, misali trending market number one, number one, okay, number one, so number two, three, okay. Number one, wannan zai kasance number two, wannan zai kasance a number three, okay, number three. So okay, so wannan misali a market ɗin kala biyu ce, akwai up, akwai down, akwai kuma sideways. So wannan da kuke gani misali, sorry, bari in ɗauke, bari in cire mana guda ɗaya saboda zan yi bayani daki daki ne. Let's say a ce misali mun ɗauki wannan trending market a market structure, shine step na farko. Mun ɗauki trending market a market structure. So a market structure yanzu me nake so na zo na fitar? Bari in shiga mana da abubuwa, in ya so sai mu gane me nake nufi a wannan abubuwa. Let's say a ce yanzu mun zo mana da cycle haka, mun zo mana da cycle, wannan cycle ɗin a market structure. So a market structure ɗinmu za mu samu abu misali ko dai yayi up misali, ko nan ya zo ya yi misali, nan ya zo ya mana misali down. Muƙaddara haka misali wannan, let's say a ce wannan a market structure kenan na trending market. To wannan mu zo mu ɗauka shine misali, mu ɗauka wannan shine trend line. Mu zo mu rubuta haka misali, mu zo mu saka cewa a trend line, trend line, sai a ce za mu rubuta trend line ko trend line. So gashi nan trend line mun saka, mun zo mun saka shi a nan. Bari mu bashi kala ya koma fari saboda kowa ya riga ya gani me nake so na rubuta insha Allah. So gashi nan trend line, wannan shine trend line ɗinmu. Lafi a ce trend line muka taho da rage mai girma, rage mai girma da bam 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 bam. A bari mai da shi sa 14. Trend line gashi nan, wannan shine trend line. Mu sani cewa a market structure a trend line muna da abubuwa guda biyu. Muna da misali akwai abin da muke kira, sorry, akwai abin da muke kira wannan up, sai shi koma baki, wannan down, wannan up, A market structure, wannan ya rabu gida biyu. Misali, muna da uptrend, uptrend, gashi nan muna da uptrend, sannan nan muna da downtrend, muna da down trend. An gane? To, mu sani wannan abubuwan su ne abin da nake so mu gane, su nake so mu gane, kuma su nake so kowa ya gane cewa mu san cewa a market structure, wannan market structure din, muna da abin da ake kira trend line. To, shi kuma trend line din ya kasu gida biyu: akwai uptrend, akwai downtrend. To, yanzu za mu yi magana akan kowane ɗaya separate video. Yanzu za mu ɗauki na farko, shine menene? Under market structure za mu ɗauki uptrend. Misali, uptrend, uptrend yi magana, za mu yi magana akan me? Uptrend. Uptrend shine motsin da kasuwa take. So don haka yanzu zan goge waɗannan, zan zo na fara bayani akan me? Uptrend. So uptrend shine motsin kasuwa. Misali, mu san cewa nan muna magana ne akan trend a market structure. So a market structure yanzu mun yi magana akan cewa trend ya rabu gida biyu: akwai uptrend, akwai downtrend. To, yanzu za mu ɗauki guda ɗaya, a shine menene? Uptrend. Uptrend, uptrend ko trend, akwai n trend, ba shi nan uptrend. To, a forex idan aka ce maka uptrend, ana magana akan cewa kasuwa tana moving sama ne, tana tafiya sama. Wannan shine uptrend. To, bismillah, abin da nake so mu gane shine a uptrend ana samun wani motsi da kasuwa take a haka. Wannan shine tafiya take tafiya a uptrend. An gane? Shine tafiya take tafiya a uptrend. Wannan shine abin da muke kira a uptrend a kasuwar duniya. Duk wani trader na forex ya riga ya san wannan abu, ya san me ake kiran shi, ya san shi ake kira trend line. To, ta ya trend din yake farawa? Yana da ka'idoji guda uku. Akwai abubuwan da ake gane shi. Na farko, trend line din dai uptrend ne, kana su buƙatar ka ga kamar akwai abin da ake kira higher high. Za ana so akwai waɗanda suke sa HH guda ɗaya na farko, na biyu za su sa HL, HL. An gane? To, wannan shine ainihin keys da ake gane trend line, keys da ake gane trend line, keys. Wannan su ne keys na gane trend line. So don haka yanzu a wannan trend line din ga keys na yi, bari kowanne na mai box, wanda da box din insha Allah za a gane. Idan na zo na sa wannan kalar, misali na zo na sa wannan, na zo na sa wannan kalar, na zo na sa wannan kalar, mu ɗauka cewa keys ɗinmu ne haka. Na zo na sa wannan kalar, a sai a ce bari in sa abu, bari in bar shi a wannan, bari in bar shi a wannan blue. Yau ba gashi nan, red and blue, gashi nan. Wannan shine menene? Keys na trend line. To, wa'annan keys din na trend line, so a ina za mu yi amfani da su? To, yanzu za mu shiga gundarin aiki. Kowa ya tsaya ya saurara, ya zuba ido ya gani abinda trend line yake farawa. Kullum yana farawa da high da low. Wannan HS ɗin da kuke gani abbreviation ne na a misal, bari rubuta shi in ne rubuta shi don kowa ya gani. Gashi nan, wannan shi ake kira ne higher higher. Wannan shine higher high, higher high. Wannan shine higher high. Gashi nan, higher high shi ake kira higher high duk inda ka gani a duniyar forex. Wannan kuma mai HL ɗin nan shi ake kira mai higher low. Wannan shi ne. To, wannan shine ainihin keys na trend line. Duk lokacin da kaga trend line yana wannan abun, su ne ainihin keys na trend line. Mun gane ai, mun gane. So yanzu za mu fara zana trend line. Ta yaya ake fara zana trend line? Na farko, kana buƙatar moving up, kasuwa ta dawo ƙasa ta koma sama. Da ka samu wannan abun, to ka riga ka san cewa ka samu trend line. Kasuwa za ta ƙara dawowa, ta ƙara komawa. To, idan ta dawo haka, to fa ka samu trend line, kasuwa tana up. An gane? Kasuwa tana up. So don haka yanzu a nan wannan kalar za mu zo mu ɗauke ta, za mu saka a nan. Misali, zan ɗauke ta in saka a nan. Allah ya sa dai an gane. Zan ɗauki wannan kalar in saka a nan. Wannan kalar zan ɗauke ta in saka ta a nan. Wannan Zan ɗauke ta in saka ta a nan. Wannan zan saka ta a nan. Mun gane? Zan saka ta a nan. Mun gane? So don haka wannan zan kwafe shi, zan saka shi a nan. Wannan zan kwafe shi, zan kwafe shi, zan saka shi a nan. Cloning zan yi, kar ku ji wani abu wani lokacin. Cloning shi nan, zan saka shi a nan. Gashi nan. Wannan still zan ƙara kwafa, na ƙara yin cloning ɗinsa, na ƙara kai shi nan gurin. Sorry, kawo shi nan. Gashi nan, na kawo shi nan. Wannan shi ma zan dawo da shi nan, zan dawo da shi nan. An gane? So misali yanzu tun da gashi muna da, na gaya mana wannan kalar, wannan kenan. A nan bari sa arrow don kowa ya gani. Wannan arrow, wannan kalar shine ne higher high. Sorry, bari in cire wannan, bai bani abin da nake bukata ba. Gashi nan, wannan kalar in ta to haka shine ke nuna higher high. An gane? Wannan kalar kuma ta biyu, wannan shi yake nuna wannan higher low. An gane? So don haka yanzu abin da kawai zamu, gashi nan mun zana trend line ɗinmu. To ko da yaushe idan za mu zana trend line, abin da za mu gani yana da abu guda uku. Sannan menene? Sai line. Ga key ɗinsa, akwai kuma line. Ta ya ake drawing line na trend line? So line, misali line na trend line gashi nan. Shi kuma yadda ake zana line ɗin trend line yana da doka. Ana zana shi ne daga ƙasa ƙasa ya yi sama. Ok, to daga ƙasa ake zana shi ya yi sama. Ma'ana kenan za ka ɗauko trend line ɗinka, layin ka, za ka jawo shi haka. Gashi nan. Wannan shi ake kira trend line. Trend line shi ake kira trend line. An gane ai? Trend line kuma shi yake nuna menene? Wani irin trend line? Shi yake nuna uptrend. Yana nuna ne uptrend, uptrend line. Gashi nan zan rubuta uptrend, ma'ana kasuwa tana sama. Trend line din da yake nuna uptrend na buying kenan. An gane? So shikenan, bari yanzu zan ƙara rubuta wannan. Shi za ka zo ka ce low. Wannan shine low, wannan shine low, wannan shine low. Ok, amma yanzu za mu ɗauki wannan. Wannan shine low ɗinmu. Za mu zo mu saka wannan low. To a low ɗin, sannan za mu zo mu saka wannan high. Misali high shine high ɗinmu. So daga nan gurin muka zo muka ɗora wannan, wannan shine high, wannan low. To daga nan fa mun biye, mun tashi daga nan high ɗin da low, mun samu abin da muke bukata. Wannan shine farkon farawar trend line. High and low shine abin da muke bukata. To kafin ka zo kuma wannan series din na tafiya na higher high da higher low. So duk wanda zai fitar da wani trend line, ya kamata ka fara fitar da waɗannan abubuwan. Su ake kira market structure. Kowace kasuwa ba ta wuce waɗannan abubuwan guda uku: ko tana up ko down ko kuma tana ranging. Wayannan su ne. So ka kaddara cewa yanzu mu muna magana akan ainihin wannan tafiyar na uptrend ne. Wannan duk lokacin da ka zana wannan abun kan kasuwa tana yi, to buying ake yi a kasuwa, buying ake yi a kasuwa. Don haka yanzu a wajen low ɗin nan, nan za mu zo mu cloning. Misali zan zo na saka wannan, zan sa wannan, wannan zan sa shi, wannan ma zan sa shi. Misali zan saka wannan, zan saka wannan. So kun ga yanzu ina da a nan gurin, ina da nan zai tashi menene? Zan zai kuma higher low kenan. Higher low, higher low, gashi nan. Nan zai koma higher low, gashi nan. Wannan shine higher low. To don haka wannan zan goge, zan yi cloning wannan, zan yi cloning wannan, zan yi cloning wannan, zan yi cloning wannan. So wannan kuma shine ne higher high. Wannan kuma zai zama mai higher, sorry, clone wannan. This will be clone. Zai dawo, zai zo higher high. Repetition ne, higher high. An gane shi nan? Sal b higher high, shi nan. Wannan higher high, wannan higher high, Wannan higher high, an gane? So don haka yanzu ina ya kamata na yi buying ko na yi selling? Ko ina dai ya kamata kada ka sake kai selling a lokacin da kasuwa take wannan tafiya, saboda probability na samun ribar ka a lokacin da kake selling is lower than probability na a lokacin da kasuwa take sama kake buying, saboda mutanen da suke tafiya a nan sun fi sellers sun ƙarfi. So don haka duk lokacin da ka kasuwa tana irin wannan movement din, kawai abin da za ka yi, misali higher high plus shi nan plus higher low no zai baka. Wannan formula ce nake ba mu, is equals to buy. An gane? Wannan strategy ne daga gare ni. Higher high from higher low equals to buy. Wannan shine ko yaushe kasuwa ta zo tana maka wannan abin, tana making series of higher high and higher low, abin da za ka yi buying, za ka yi siya a kasuwar, just buy the market. So don haka a nan gurin yanzu muna da buying opportunity guda ɗaya. Duk wanda na sa wannan kalar, buying ne, buy, buy, buy. Kun gane? Buy, buy, buy. To kaga muna da buy guda nawa? 1, 2, 3, 4, 5. To muna da buy guda nawa? Muna da buy guda nawa? Ragowar bayanin zan yi bayani insha Allah a bidiyon, amma dai wannan mu gane shi. Wannan uptrend din, wannan uptrend shine wanda yake samar da high da low. Bayan ya samar da high da low, sai kuma ya zo ya fara higher high, sai yana higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. To a ina ya kamata mu siyi kasuwa, mu siya a wannan kasuwa? A lokacin da price ya dawo higher low, a nan za mu placing order din mu na buy. A lokacin da price ya dawo higher low, a nan za mu placing din order din mu na buy. A lokacin da price ya dawo higher low, a lokacin a nan za mu placing order din mu na buy. So don haka kaga yanzu kenan in muka dawo ne, muka zo muka yi haka, muka dawo muka yi haka, muna da buy a nan. Muka koma, muka dawo muka yi haka, muna da buy a nan. Muka koma, muka dawo muka yi haka, muna da buy a nan. So don haka za mu yi ta riding trade. Wannan ka ɗauka is like a motor, mota ce, za mu yi ta bin sa har sai lokacin da ya kare, har sai lokacin da ya kare. Mun gane? So wannan shi muke kira uptrend, trend line. Kuma duk lokacin da ka kasuwa tana wannan motsin, ana buying. Bari mu ba mu misali guda ɗaya domin mu gani. Ba duplicate. Bari mu gani, bari mu je na ba da misali guda ɗaya zan bayar, saboda ba na son bidiyon da class ɗin ya dinga min wahala, yana tsayi ko wasu abubuwa ko wane ne. Bari in je USD JPY, JPY misali. Gashi nan na zo USD JPY misali, gashi nan na zo USD JPY, sorry, USD JPY. Ok, bari in sa USD CAD, sorry, USD Canadian dollar, Canadian dollar. Bari in ɗauki wannan. Je mu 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 je. Okay, sorry, sorry, na zo. So don haka yanzu bari in koma ainihin chart ɗina, default chart ɗina, gani USD CAD, red and blue. Bari in koma. Okay, sorry. Oh wow, oh my God, na manta wannan entry. Ya salam, shit, bullshit man. Kai, na manta wannan entry, wallahi na manta shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko awa, ko awa an yi wannan movement din bana nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. How many pips? Ya salam, ya salam, na an yi wannan movement din bana nan. Ya salam, wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ka riga ka sani, ba komai, Ubangiji ya sani. Oh my God, oh my goodness, ya salam. Okay, ya salam. Kai, wannan movement ɗin fa na daɗe da yin analysis ɗinsa, amma ban sa order. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A 4 hour, 4 hour alaji, a 4 hour. Ya salam, oh my goodness, shit. How many candles? Three candles. Oh, okay, so no problem, market is always there. Ko yaushe kasuwar tana nan, kada mu damu, kada mu damu, insha Allah. Ko yaushe kasuwar tana nan.
Bari na koma GBP, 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 GBP USD. Bari in koma na gani shi ma. Yawwa, ga GBP USD. So bari mu samu wajen trend line guda guda daya, mu samu trend line guda daya, samu trend line guda daya, sai mu yi bayani a kansa. GBP USD, okay, GBP USD. Okay, ayya, wannan ma ya motsin sa ban. Oh my God. Okay, so no problem, ba matsala. Market is always there. Na concentrating akan videos din da nake mana ne, shine kawai problem din. Shi yasa ban tsaya ina daukan trade din ba, amma gaba ɗaya sun shiga a target na. To dan haka yanzu, I'm sorry, zan ma yi amfani da wannan ba, Euro USD, Euro USD, idan enter. Bam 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 bam. Okay, so gashi nan muna Euro USD, Euro USD. Gashi nan example din da zan bamu, misalin da zan bamu gashi. So kamar yadda na gaya mana cewa a dole na gaya mana cewa a higher high, low da high da higher high da higher low is supposed to buy. So don haka a wannan buy ya kamata ne. So don haka yanzu bari ni applying wancan abin da muka yi. Na ce mana trend line din mu koyaushe za mu dinga zana shi ne daga ƙasa, an gane? Za mu zana shi from down to up. Kar ka zana mun trend line a haka, ban yadda ba, ba haka bane, is wrong, is wrong. Abinda kawai zaka zo na farko, zaka zo ka samu misali, zaka ce low ɗinka da high, kana da higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. To wannan shi ne. To da haka yanzu zan ja layi na gaba ɗaya. This is it, guys. Wani zai ce a nan ne ya kamata ka sa. No, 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 ina la'akari da wasu abubuwa ne. Wannan shine ainihin inda ya kamata in ɗora layi, an gane? So kun ga yanzu kenan nan gurin shine higher high. Nan misali bari na amfani da arrow, arrow up. Wannan, sorry, bari mu bashi kala ko ma fari saboda tsaro, ba don tsoro ba. Wannan shine high dina, wannan buy, wannan buy, wannan buy, wannan buy. To dudu dudu idan muka auna muka ga how many pips muke da shi a wannan tafiyar da kasuwa din. Sai a ce ni na shiga daga nan wurin har tafiyar da kai, misali ta zo, misali na zo na bi ta haka, na bi ta haka, misali na zo haka hannun gurin, na zo na auna how many pips, how many pips. Kowa ya duba ya gaya mu how many pips muke da shi. Gashi nan. So wannan shine trend line, kuma shine misalin da zan ba mu. So kun ga kenan kasuwa duk tafiyar da take yi tana tafiya ne akan misali ko dai tana sama ko tana ƙasa. So daidai yake da abin nan da muka yi a nan gurin, daidai yake da wannan example din da na bayar. So don haka kowa ya samu littafi da takarda da komai, ka rubuta ka ajiye, ka rubuta ka ajiye, ka rubuta ka ajiye. So wannan zan yi mana shi na ajiye, zan ajiye mana shi a screenshot da komai da wasu abubuwa. Wannan na gaya mana cewa a ran gani bam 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 bam. Ga text style, background yellow. Ok, so gashi nan. So don haka yanzu wannan shine subject ɗinmu, wannan shine subject ɗinmu, that is uptrend kenan. Wannan su ne keys ɗinmu, ga su nan, su ne keys ɗinmu. Gani keys ɗinmu, wayannan su ne keys ɗinmu. Shi nan keys ɗinmu ne wayannan. Muka dawo haka, koma haka, koma haka, dawo nan, koma nan. So don haka kun ga kenan nan gaba ɗaya wannan buy zone kenan. Nan wannan layin shi muke kira buy zone. Wannan layin shi muke kira what? Buy zone. Wannan layin shi muke kira buy zone. Mun gane? Wannan shi muke kira buy zone. To yanzu wannan shine littafin da zan fara yanzu. Misali buy zone, zan ajiye shi da komai a wajen screenshot wanda za ka iya zuwa ka yi ɗauke shi, ka kalla, ka yi komai, ka yi downloading akan ainihin blogger na wannan site ɗin nawa da komai da wasu.
So don haka yanzu ni kaina zan yi saving wannan chart ɗin, zan yi saving ɗinsa, zan ajiye saving. Zo da ce misali da buɗe folder shi nan, kwafe shi, dawo kan desktop, dawo desktop, koma na buɗe folder, shi ne buɗe folder, na ce a version 3 mu koyi crypto version 3. Gani, wannan shine to mu koyi crypto version 3. Zan yi testing ɗinsa a nan, zan buɗe shi sai na gani. So gashi nan kun gan shi yadda yake. So amma kafin ne komai zan rubuta suna na da komai, zan rubuta sunana a jiki a domin saboda tsaro, ba don tsoro ba. Kun san mutane da masu satar ainihin idea na mutane da komai. So don haka yanzu zan zo na kwafi nan, misali zan yi cloning wannan, zan kwafa, sai na zo na cloning, sai na zo nan na saka sunana ka misali 1 2 3. Okay, sorry. So bari rubuta mu koyi crypto, mu koyi forex, sorry, Forex TV channel. Wannan shine, ba copyright ne, duk wanda na kama ya kwafi wannan abin akwai matsala. So don haka misali a nan din still zan iya zuwa na rubuta address ina komai. A nan kasa zan rubuta misali number waya ce, in kana son training, shiga group ko wasu abubuwa, ga number waya nan gashi 070 636 94238. Sha Allah ba wai wani abu ba ne, ba shi da wani wahala. Forex ba wahala a cikinsa, ba komai. Abin da kawai kake buƙata, kana buƙatar good mentor wanda ba zai ɓoye ma komai ba, wanda ba zai gaya maka abubuwa ba. To wannan shine, kun gani ga shi nan zan haɗa littafin, komai zan yi shi ina bayani dalla dalla, ga shi ne da kuke gani. So dan haka zan ƙara saving wannan, a zan yi saving ɗin shi, misali save picture, zan ɗauke shi, open file, copy, cut, open folder, open folder, open folder, open folder, shi nan paste. Sai ce misali darasi na ɗaya, darasi na ɗaya, version nawa? 3, version 3. So idan baka gani ba, na gaya mana cewa mu koma kan channel din mu, ga ta nan na buɗe ta, mu koyi forex, ga ta nan mu koyi forex. Sun gani, wannan number waya ta ce, number waya na ne wanda idan kana buƙatar contact ko kuma akwai WhatsApp da kake so ka shiga da komai, gashi nan wannan ita ce insha Allah. So a nan din ma channel din still ban yi login ba. Wannan website din mu ne na shi da ka danna, in kana neman wayannan screenshot din, kana dannawa zai kai kan Allah da zan yi adding ɗinsa, zan yi adding site din gaba ɗaya. So gashi nan wannan shine abin da ainihin za mu yi a kuma insha Allah shine bayani. So ga example din, misali bari shi ma example din zan ɗauka. So zan zo na rubuta example, example, ko kuma bari in yi Hausa inda Hausa nake yi. Misali na uptrend, misali na uptrend, gashi nan kun gani. So wannan shine abin da na gaya mana. Kada mu manta da wannan formula na cewa wannan formula da na gaya mana, wannan formula always mu sa ta a rai: higher L H, okay, sorry, LH shine start L, okay, H H and H L is equal to buy. Wannan shine formula daga me mu koyi forex mentor. That is, wannan shine abin da ya kamata kowa ya gane. So insha Allah wannan shine darasi na farko a version 3 na uptrend. Zan zo na yi downtrend, zan yi bayani akan yanda tsarin sa yake da komai da yaya ake gane shi ma. In an gama wannan version 3 din, za mu shiga complex abubuwa, saboda a nan ne zan yi magana akan strategy, kuma strategy building, yanda za ka yi da komai da wasu abubuwa. Amma kada ka sake ka gama ba kalli waɗannan abubuwan ba kuma ka ce za ka zo ka mun tambaya a group, ka yi tunanin zan baka ansa.
Tun da dai har na tsaya na bata lokaci na muku waɗannan abubuwan saboda ku iya, na yi shi ne saboda mutanen mu 'yan arewa su amfana. In ba da ban haka ba, zan yi shiru ne na zauna kawai na je na ci gaba da a making kuɗi. Akwai waɗanda waɗannan bidiyo sun gaba ɗaya sai sun biya za a koya musu. To wannan na ɗan yi shi ne, amma in kana buƙatar special attention ɗina, ni ma na kan ɗan caji mutum, ba wani kuɗi ba ne, a kuɗi ne na data kawai nake ɗan caji. To wannan shine dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.